A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, mun samu ji daga bakin ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar Mari da aka gano a jihar Kano, inda ake zargin malaminsu da cin zarafin ɗalibai. A wani yunƙuri na ƙarfafa gwiwar makiyaya karɓar allurar coronavirus a Kenya, hukumomi sun ɓullo da tukwici na ba makiyayan magunguna ga dabbobinsu na larurorin yau da kullum. Wata ƙungiyar agaji da ke koyar da wasan dara na chess ga yara a wurare marasa galihu a Najeriya ta samu ɗaukaka bayan da wata fitacciyar Ba'amurkiya Paris Hilton ta yaba da aikin ƙungiyar. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, da fatan mun same ku lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin gabatar muku da wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a wannan makon shirin zai fara ne daga Najeriya, inda a makon da ya gabata gwamnatin jihar Kano ta kai sumame wata makarantar mari da ke anguwar Wailari a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda ake zargin wani malami ya sa an yi wa ɗalibinsa duka har ya rasa ransa. Ana zargin malamin da kisa, ɓata yara da wasu ɗalibansa ke yi da kuma cin zarafi. A wannan rahoton mun zanta da wani matashi ɗan makarantar dangane da irin wahalhalun da suke sha a wannan makaranta. Ga Baraka Bashir da rahoton.
Na farko ina so in zama ɗan siyasa ba don komai ba saboda in cire matasa daga cikin irin ƙangin da suke fama da shi, na farko na rashin aikin yi, na zaman banza, shaye-shaye da sauransu.
Wannan muryan Adam Yahaya kenan, ɗaya daga cikin ɗalibai 10 da suka tona asirin Malam Musa Mai Dalla-Dalla, ke bayyana mana burinsa a rayuwa bayan ya kammala digirinsa na farko da na biyu. Idan masu kallon mu na biye da mu, mun kawo muku labarin makarantar Malam Musa Mai Dalla-Dalla wanda yake koyar da Alkur'ani a hannu guda kuma yana sanya mari tare da kulle yara a wani ɗaki duk da dokar hana mari da gwamnatin Kano ta sanya. Mun iske Yahaya dai a garin Kura, duk da cewar ba mu same shi a cikin gida ba, ya ƙara bayyana mana dalilan da ya sa ya tona asirin Malam Musa Mai Dalla-Dalla.
Kamar yadda ake dukan yara da kuma yanayin yadda ake ba su abinci a wannan guri. To abin da ya ba daɗi magana ta gaskiya, saboda yaro ƙarami za ka ga an bulala 30, 40 har 50. Wani lokacin kai babban laifi ma za a ce a yi masa bulala 70. To irin waɗannan abubuwan su ne kamar abubuwa na cin zarafi waɗanda ake yi ɗin. Sannan da yadda yanayin yaran, yadda gurin da suke zama da wasu abubuwa makamantan irin waɗannan. Gaskiya ban ji tsoro ba. To dalilin da ya sa na je wannan makaranta ba komai ba ne, karatu ne ya kai ni. To irin abubuwan da ake yi su ne ba su yi min daɗi ba.
A yunƙurinmu na jin daga bakin uban da ya rasa ɗansa a wannan makaranta sakamakon duka ya ci tura. Haka zalika ɗaya daga cikin uban da aka ɓata masa yaro ta hanyar neman maza shi ma bai yarda mu ɗauki hotonsa ba. Mun zanta da masanin zamantakewar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero ta Kano na jin me ke sanyawa iyaye ke tura 'ya'yansu irin wannan makaranta da ma illolin da hakan ke tattare da shi ga al'umma. Malam Aminu Sabo Dambazau ya ce.
Alakanta wato gidan mari da addini wato shi ya jawo cewa da yawa iyaye ko da sun san cewa gidajen marin nan ga abin da yake faruwa, misali ana cin zarafin ɗan adam, amma gidajen marin nan wato ana sane cewa iyaye ma da suke ɗaukan 'ya'yansu suna kai su yawanci wato za mu iya cewa taɓarɓarewar tarbiyya wanda iyaye su yawanci suka haifar da ita ta ɓangaren gazawar iyaye wajen ba 'ya'yansu tarbiyya. Da yawa iyaye yanzu sun ta'allaka cewa idan suka tura 'ya'yansu makaranta, makaranta ita za ta tarbiyyantar da 'ya'yansu. Yawancin mutanen da aka kai su gidan marin nan, cibiyoyi na mari, suna karewa su zama ko mashaya, wanda baya shan ƙwaya yana koyon shan ƙwaya, wanda da baya harka kamar ko ta neman maza, wadda take wadda ba ta neman mata za ta koya. Wato dandali ne na koyar harkoki na laifi.
Ma'aikatar al'amuran harkokin addinin Musulunci ta jihar Kano na aiki haikan akan irin waɗannan matsaloli. Mun tambayi kwamishinan ma'aikatar Muhammad Tahir Adam na shin tun bayan sanya dokan hana makarantun mari nawa suka karya doka, nawa aka kuma hukunta, sai ya ce.
Limamin masallacin Juma'a na Akwa, Malam Hafizu, to an 'yan sanda sun gano gidan, mun je an tarar da 'yan marin, mun gan su a mari, an kama su an tafi da su. Daga baya aka gano cewa shi liman ba shi ne mai makarantar ba, wato ɗan uwansa ne mai makaranta. Sai aka rubuta takarda suka yi alkawarin cewa an rufe wannan makaranta kuma ba za su ƙara yi ba da sauransu. To daga nan aka yayata kuma cewa duk wanda aka kuma kamawa to sai an gabatar da shi. To shine wannan Da aka kama yanzu kuma ana shirin za a gabatar da shi a kotu don ya ansa laifinsa na laifuffukan da i da kuma karya dokar buɗe makaranta da ita 'yan mari.
Ɗalibai da dama kamar Adam Yahaya Aliyu na da burukan rayuwa da suke fatan cikawa matuƙar iyaye ba su yi kuskuren sanya su a ire-iren waɗannan makarantun mari ba wanda ke sauya musu tarbiyya. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
To mun tattauna da Dr. Aminu Yushau Ibrahim a game da halin da yara da manya suke iya shiga bayan cin zarafi da malaman makaranta suke yi musu da kuma illar tsare su a waɗannan cibiyoyi. Ga tattaunawar shi da Baraka Bashir.
Ɗaya daga cikin dalilin sa ake kai mutane yara cikin wannan, saboda yara ne wanda yawancinsu suke ta'ammali da ƙwayoyi, muggan ƙwayoyi, ko wanda aka halatta ga doka kamar a ƙasar nan barasa da sigari ba laifi ba ne mutum ya sha, ma dama ya bi ƙa'idoji ko kuma wanda aka haramta su ne. To samun tsintar kansu a cikin wannan hali shi ya saka an yi an yi an gagara, shi sa ake kama su. Shi abu da ɗaya dalili na farko dai, bincike ya nuna cewa shaye-shaye na muggan ƙwayoyi ciwo ne mai zaman kansa. Duk mutumin da ya tsinci kansa cikin wannan hali ina buƙatar taimako na gaggawa a asibiti wurin mutanen da ke ƙwararru ne a wannan fanni. Duk abin da aka yi a baya nuna cewa duk abin da aka yi na ɗauri da duka baya aiki, a nan ɗin ma baya aiki ba ke ba. Mun sha ganin mutanen da an ɗaure su shekara 2, shekara 3, amma raba su da ƙasar nan. Akwai wanda ake fitar da su ƙasashen ƙetare a dawo da su daga baya, amma sun dawo gida insha Allah za su koma cikin wannan abun. Amma rashin fahimta haka ne sa mutane suna gani kamar cewa yadda za ka yi maganin mutumin da ya kangare shine ta wannan hanyar cin mutunci, shi ma baya aiki kwata-kwata. So idan mutane sun fahimci cewa akwai buƙatar kai wannan masu wannan darura zuwa asibiti ko kuma wuraren da gwamnati ta ware ta killace don taimakawa wayannan mutanen. Amma muna tunani kuma muna fatan cewa gwamnati za ta fara yin haka, musamman tunda an rurrufe wayancan wurare. In ka ɗauki mutum ka kai shi wani wuri ka killace shi, ka hana shi walwala, ka hana shi abinci, ka hana shi wuri mai kyau, ka takura masa kana dukansa, abubuwa suna da dama suna ina faruwa. Kuma wannan bincike ne nuna. Abu na farko shine mutane suna iya samun wani ciwo, wata larura wadda take biyo bayan gallazawa da cin mutuncin mutum. Kuma wannan larura ce wadda take za ta iya zama dindindin a rayuwar mutum. Ana kiranta da suna PTSD da yaren Turanci ko post traumatic stress disorder. Saboda duka da cin mutunci da lahani da ake wa mutane ko kuma kamar kurari da ake ga lafiyar mutum. Mutane da dama suna samun wannan ciwo. Abu na biyu, ciwo na firgici ina iya samun mutum a wannan wurin, da ciwo na tsananin baƙin ciki da ɓacin rai saboda halin da mutum ya tsinci kansa. Mutane da dama a wannan wuri suna ƙoƙarin su kashe kansu. Bayanai da dama sun nuna wannan. Waƴansu ma idan suka samu nasara suna iya halaka kansu. Sannan mutum yana iya koyon sabbin dabaru na shaye-shaye in ya gamu da waƴansu a wurin. Tunda ba wani tsari aka ware na zamani wanda zai iya nuna mutane cewa ga me ya kamata ka yi, me mafita, mece ce hanya. Abu na gaba na huɗu shine bayan kisan kai wanda yana faruwa a wurin, shine yawancin mutane suna iya rikicewa. Ciwo na taɓin hankali mai tsanani ina iya kama mutum ina cikin wurin kuma ko kuma in ya fito. Sannan akwai canji na halayya. Wannan canji na halayya shi ma ya nuna wannan ya faru da mutane da dama a baya. Mutanen da aka ɗaure su, aka gallaza musu, aka ci musu mutunci, halayyarsu da aka san su tana iya canjawa su zama wasu irin mutane wanda ba za su iya taɓusa kansu komai ba.
Yayin da ƙasar Kenya ta samu ƙarin adadin mutane da suka samu cikakkiyar allurar rigakafin coronavirus, inda ya ƙaru da kashi 19 cikin 100. Rigakafin ta yi wuyar kaiwa ga wasu mutane kamar makiyaya. A don haka hukumomin Kenya sun ɓullo da tukwici na ba makiyayan magunguna ga dabbobinsu na larurorin yau da kullum domin ƙarfafa gwiwarsu su riƙa karɓan allurar rigakafin. Ga fassarar rahoton Brenda Mulinya Isiolo a Kenya.
Achom Ikeno makiyayi ne a Isiolo, Kenya, kamar dubban mutane a cikin wannan al'umma, bai yadda cewa cutar COVID-19 barazana ba ce ko yana buƙatar ya karɓi allurar rigakafi.
Kwa maana sisi hatujui hiyo dawa ni mgonjwa gani hiyo.
Ba mu san komai ba kan wannan cuta ko maganinta, kawai abin da muka sani shine cewa tana kama mutane masu ƙiba da cikakkiyar lafiya. Cuta ce ta masu kuɗi, amma ba mu ba, ba mu yadda da ita ba, kuma ba za mu karɓi allurar rigakafi ba. Jami'an lafiya sun ce kashi 7 cikin 100 na mutanen Isiolo ne kawai suka karɓi rigakafin.
A farkon shekarar 2022, sannan adadin bai da yawa a wasu al'ummomi da yawa. Shugabannin yankin da ma'aikatan lafiya sun danganta ƙin zuwa karɓar allurar rigakafin da rashin fahimta da abubuwan addini da al'adu da kuma jahilci.
People were informed that if you take the vaccine, you
An sanar da mutane cewa idan ka karɓi allurar rigakafin za ka mutu bayan shekara 2, kuma ana yin allurar ne domin rage yawan al'ummar mutane baƙar fata. Allurar rigakafin tana nan don kada mutane su daɗe a raye. Wasu daga cikin waɗannan abubuwan sun sa mutane na tsoron karɓar allurar rigakafin. Kenya na shirin yi wa kashi 60 cikin 100 na al'ummarta miliyan 55 rigakafin nan da zuwa ƙarshen 2022. Hukumomi sun ce kimanin mutane miliyan 11 ne aka yi wa allurar rigakafin a ƙarshen 2021, yayin da ƙasar ke samun ci gaba. Shugaban kwamitin yaƙi da cutar COVID-19 ya ce allurar rigakafin za ta lalace saboda mutane da yawa har yanzu na ƙin zuwa su karɓi allurar.
The main cause of wastage is lack of people showing up to take the vaccine.
Babban abin da ke jawo lalacewar shine rashin zuwan mutane su karɓi rigakafin.
So the only solution to reduce wastage is strong social mobilization.
Don haka mafita ɗaya tilo ta rage jawo lalacewar ita ce haɗa kai da jama'a. A ƙananan hukumomin Isiolo da Marsabit da kuma Moyale, jami'ai sun baiwa mutane a yankunan makiyaya allurar rigakafin COVID-19 da magunguna da kuma allurar rigakafin dabbobinsu.
It is working very well. And they are not resisting on their livestock.
Yana aiki sosai, kuma kun san cewa suna dagewa a kan dabbobinsu.
Why do you value your livestock more than your own life?
Muna gaya musu cewa me yasa kuke fifita dabbobinku fiye da rayuwarku?
Let the livestock get their treatment, then you do it.
A bar dabbobi su ma su samu nasu maganin, sannan ku ma ku yi.
We follow them where they are.
Muna bin su inda suke.
Our people here, they are so they move with livestock.
Mutanen mu a nan makiyaya ne, don haka suna tafiya da dabbobinsu. Amma yanzu shirin an dakatar da shi saboda ƙarancin allurar rigakafin dabbobi da magungunansu. Sashen kula da dabbobi na ƙaramar hukumar Isiolo ya ce zai ci gaba da shirin.
To madalla masu kallo, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, shin yaya wannan matsala ta ƙarancin man fetur da wasu jihohi ke fuskanta take a inda kuke? Me kuma kuke gani ya janyo ta? Ahmed Ladan muryar talaka Sokoto ya ce, hakika muna cikin matsalar man fetur, musamman a yankunan karkara da cikin headquarter ƙaramar hukumar Keɓe. Anas Muhammad Warawara Baban Bilal a Zamfara ya ce, hakika wannan matsala ta ƙarancin man fetur ta samo asali ne sakamakon son zuciya. Akwai man fetur a Najeriya, amma kullum an fi so a ga al'umma cikin ƙuncin rayuwa.
Wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Masu kallon mu, shirin Taskar ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba ga wannan.
Hi, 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 you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, big mama. Can I be the one for you? Tell me where did you come from?
Babombeli bakaunda mu chalo chesu. Babombeli bamakasa mu chalo chesu.
Mazauna wani ƙauye a Zimbabwe sun ce wani kamfanin haƙar ma'adanai na 'yan China ya shaida musu cewa za su bar gidajensu domin faɗaɗa ginin kamfanin. Sai dai kamfanin ya musanta zargin na tilasta mutanen barin ƙauyen. Amma saboda rashin samun cikakken bayani ya sa mutanen da yawa fargaba za a kore su daga ƙasarsu ta kaka da kakanni. Ga fassarar rahoton Columbus Mavhunga daga Mutoko a Zimbabwe.
Wasu 'yan ƙauye a gundumar Mutoko da ke Zimbabwe sun ce ba su san abin da zai faru nan gaba ba. Kamfanonin haƙo ma'adinai na ƙasar Sin kamar Jinding suna duba yiwuwar haƙo ko kuma farfasa duwatsu a lardin. Wannan manomi ɗan shekara 42 ya ƙagara ya yi magana a kan shirin kamfanin na haƙo ma'adinai a wurin da yake da girman sama da eka 180, wanda kuma ya haɗa da wasu gidajen. Amma ya ce ba ya so a bayyana sunan shi saboda tsaron kar a kai masa hari don ya yi magana.
Inzvimbo yatinogara isusu inofudziwa mombe dzedu.
Wurin da suke so nan ne muke rayuwa, kuma nan ne dabbobinmu suke kiwo, nan ne tushen samun kuɗinmu. Muna tunanin inda za mu je, wurin da suke so ɗin yana da girma sosai, kaburburan kakanninmu duk suna wurin, muna tunanin inda za su mayar da su. Akwai yiwuwar kamfani ɗaya tal ya tilastawa fiye da iyalai 50 barin gidajensu, a cewar masu rajin kare haƙƙin ɗan adam.
In order to help the communities, we are.
Domin mu taimakawa al'ummomin, muna ƙarfafa faɗakarwa kan batutuwan muhalli, muna yin bincike game da batutuwan da nufin kawo gyara bisa doka, daga nan sai mu kai lamarin zuwa kotu a matsayin mataki na ƙarshe na duba batutuwansu. Wani rahoto game da tasirin muhalli da kamfanin haƙar ma'adinai Jinding ya rubuta ya yi magana game da damuwar mazauna ƙauyukan, a lafazin wani jami'in hukumar kula da muhallai ta Zimbabwe.
What we only do as the agency is to check the report that is brought by the project owner.
Abin da kawai muke yi a matsayinmu na hukuma shi ne mu ɗauki aikin da mai aiki ya kawo, mu duba shi, mu tantance walau abin da ake nunawa a cikin rahoton cewa an yi tuntuɓa, a zahiri an yi hakan.
We go through it, we verify whether what is being indicated in the report that consultations were done were really done.
A gaskiya muna bin diddigi sosai, mu binciki kowane fanni domin sanin idan abin da aka faɗa cikin rahoton shi ne a zahiri abin da aka yi a ƙasa.
We actually go to the ground and triangulate whether what is in the report is actually what happens on the ground.
Amma manomin da ya yi magana da Muryar Amurka ya ce shugabanninsu kawai ake tuntuɓa, ba a samu jami'an kamfanin ma'adinai Jinding da na ofishin jakadancin Sin ba a Zimbabwe domin a ji nasu tsokacin. Amma a wata sanarwa, ofishin jakadancin ya ce 'yan China masu zuba jari a Zimbabwe suna aiki ne domin kyautata ƙasar.
Wani kamfanin haɗin gwiwa na Sweden da Kenya mai suna Opibus ya ƙaddamar da wata motar bas ta farko da aka ƙera mai amfani da lantarki a Kenya da nufin samar da makamashi mai tsafta ga fannin zirga-zirgar jama'a. Kamfanin Opibus, wanda shi ne kamfani na farko a Kenya da ya fara ƙera babura masu aiki da lantarki, yana shirin ƙaddamar da motar bas ɗin nan da 'yan watanni. Sannan kamfanin zai shigar da ita kasuwanni a faɗin nahiyar Afirka zuwa baɗi. Ga fassarar rahoton Juma Majanga daga Nairobi.
A daidai lokacin da sauran ababen hawa ke tafiya suna fitar da duhun hayaƙi a kan titunan Nairobi, Benjamin Maina yana tuƙa bas ta musamman mai amfani da wutar lantarki kawai.
I feel privileged driving this vehicle.
Ina jin daɗin tuƙa wannan motar. Abin mamaki ne ganin yadda kake tuƙa wannan motar wacce idan ka kwatanta da sauran motoci masu amfani da mai. Ana gudanar da harkokin zirga-zirgar jama'a a Kenya da nahiyar Afirka ba bisa ƙa'ida ba, sannan ba a damu da duba ma'aunin fitar da hayaƙi ba, wanda hakan ke sanya motocin ke fitar da gurɓataccen hayaƙi, kamar yadda Jane Akumu, ƙwararriya kan harkar sufuri ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana.
If you look at the cities, the heavy duty vehicles, which are buses and trucks, that's the bulk of the pollution.
Idan ka kalli birane, manyan motoci waɗanda bas-bas ne da taraktoci, su ne manyan masu gurɓata yanayi, su ne manyan masu ba da gudummawa wajen gurɓata yanayi, saboda muna buƙatar tsarinmu na sufurin jama'a ya zama ingantacce ta yadda birane za su daɗe suna cin moriyar abin.
So they are a big contributor to pollution. But as I said, they're also an opportunity transport to be sustainable, to make cities more sustainable.
Gabatar da manyan motocin safara masu amfani da lantarki cikin ƙasashen Afirka da Opibus ta yi abu ne da aka yi don a gyara lamarin. Albin Wilson shi ne shugaban fannin fasaha da tallace-tallace na kamfanin Opibus.
This electric bus is a really important first step in the transition from fossil fuel vehicles to electric clean mobility, right?
Wannan bas mai amfani da lantarki tana da matuƙar muhimmanci a mataki na farko wajen kawo sauye-sauye daga ababen hawa masu amfani da man fetur zuwa wutar lantarki.
And I think we really show precedence being the first movers in this market with a bus that's even locally developed.
Kuma ina ganin mun yi abin alfahari da yake mu ne na farko a kasuwar motocin bas ɗin da muka fara ƙera irin waɗannan motoci kuma a cikin ƙasashenmu.
Christopher Maina mazaunin birnin Nairobi ne. Muryar Amurka ta tambaye shi kan yadda ya ji a matsayinsa na zama fasinja da ya hau bas mai amfani da wutar lantarki, sai ya ce.
The ride today is one of its own, having
Wannan bas wata irin mota ce mai ji da kanta, mota ce mai amfani da lantarki, akwai daɗi sosai, babu ƙara kamar wani injin da ya ji jiki, ba wari, saboda haka ya yi kyau kuma abin jin daɗi ne hawa irin wannan motar. Samuwar irin wannan kasuwar motoci masu amfani da lantarki wanda yanzu aka soma ta, babbar dama ce ga masu son zuba jarinsu a cikinta da kuma ƙirƙiro ayyuka, a cewar ƙwararru. Jane Akamu ta ba da ƙarin haske.
When you look at our source of electricity, it is renewable.
Idan ka duba tushen wutar lantarkinmu, makamashi ne da ake iya sabuntawa.
For example, in Ethiopia, it's almost 100% renewable energy, hydro and such.
Misali, a Habasha kusan kashi 100 na makamashinsu wanda ake sabuntawa ne, ruwa da sauransu.
When you look at Kenya, it's over 90 something percent.
Idan kuma ka duba Kenya ya haura kashi 90.
So we have the energy, we don't have to import fossil fuel, petrol, diesel, and all that.
Saboda haka muna da isasshen makamashi, ba dole ba ne sai mun shigo da shi daga wasu ƙasashen ƙetare kamar su fetur, dizal da sauransu ba.
So we have the energy here. Then this is also a very good opportunity for jobs, green jobs.
Muna da makamashin a nan, wannan ma wata dama ce wajen samar da ayyuka, ayyuka masu kyau.
Wata ƙungiyar agaji a Najeriya da ke koyar da wasan dara na chess ga yaran da ke zaune a wurare marasa galihu na ƙasar, ta samu goyon baya daga wata fitacciyar Ba'amurkiya mai suna Paris Hilton. Labarin da matar ta wallafa a shafinta na Twitter a wannan watan ya taimaka wa ƙungiyar da aka fi sani da Chess in Slum, inda ta tara sama da dala 100,000 don faɗaɗa shirinta. Ga fassarar rahoton Timothy Obiezu daga Lagos a Najeriya.
Tun bayan isarsu unguwar Oshodi ta marasa galihu a Legas ɗin Najeriya domin wani muhimmin aiki, ƙwararren ɗan wasan dara na chess Tunde Onakoya da tawagarsa na Chess in Slums Africa suna koyar da wasan a nan. Onakoya ya ce manufar ita ce a ba wa yara dama a rayuwarsu ta fuskar ilimin dara.
One of my favorite chess analogies is in that innate ability of a pawn.
Kwatancen da ya fi jan hankalina a wannan wasan shine yiwuwar ɗiyar wasan mafi rauni, pawn, ta zama sarauniya. Wannan yana nuni sosai ga abin da muke ƙoƙarin yi da chess a unguwanni marasa galihu, da nuna cewa akwai yiwuwar kowane yaro ya zama wani abu a rayuwa. Oshodi dai na ɗaya daga cikin unguwanni marasa galihu mafi haɗari da ke jihar Legas, da ke da tarihin ƙungiyoyin asiri da fashi da tashe-tashen hankula a kan tituna, wanda hakan ke ƙalubalantar ci gaban yara. Ya ce sama da yara 500 daga unguwanni marasa galihu daban-daban ne suka amfana da shirinsa na Chess in Slums Africa, kuma shirin na ci gaba da bunƙasa.
We started having success stories. A lot of the
Mun fara samun labaran nasara. Yawancin yaran da muka horar sun fara samun tallafin karatu. Yanzu ya zama wata hanya ta canja rayuwarsu. Ojo Ayomide ɗan shekara 18 ya shiga ƙungiyar a watannin da suka gabata kuma yana hangen cimma babban buri.
I want to be a chess master.
Ina so in zama ƙwararren ɗan wasan chess, ko a yanzu ni mawaƙi ne, zan iya waƙa. Suna so su taimake ni su kai ni studiyo, kuma zan je makaranta. A wannan watan, shirin ya samu karɓuwa bayan da Ba'amurkiya 'yar kasuwa Paris Hilton ta sake fitar da sanarwa a shafinta na Twitter game da shirin tare da shiga gwagwarmayar neman tara dala miliyan 1 don aikin.
Once she did that, Tunde and I got
Tana yin hakan, za mu kafa aikin jakadanci na duniya mataki na gaba, tabbatar da cewa mun sami jakadu na duniya daga cikin kuɗaɗen da ta tara. A yanzu haka Onakoya da tawagarsa sun ce da ƙarin kuɗaɗe za su faɗaɗa shirin Chess in Slums Africa da nufin kaiwa yara marasa galihu miliyan 1 na Afirka cikin shekaru 10 masu zuwa.
Yayin da aka fara gasar wasannin Olympics na shekarar 2022 a birnin Beijing na China, wasu wasannin na fuskantar matsaloli. Ga wakiliyar Muryar Amurka Penelope Palo da ƙarin bayani.
The International Olympic Committee has
Kwamitin Olympics na ƙasa da ƙasa ya samu alfarman sanar da birnin da ke ɗaukan bakoncin Olympics na lokacin sanyin shekarar 2022.
Beijing.
Beijing. Ƙasashe 91 suka shiga wasannin na Olympics a Beijing da za su fafata a nau'ukan wasanni 15.
A Beijing, jami'an Olympics sun tabbatar da tsauraran matakan daƙile yaduwar COVID-19. Ba a sayarwa jama'a tikitin kallon wasan ba. Beijing ta sanar da tsarin takaita halartar 'yan kallo, inda 'yan wasa da jami'an Olympics ɗin za su yi aiki, su fafata, su ci abinci, kana su yi bacci ba tare da cuɗanya da jama'a ba. Dukkan waɗanda suka shiga gasar da suka yi allurar rigakafi za su iya kai komo a wuraren da ake wasa ba da wata damuwa ba. An killace 'yan wasa da ba su yi allura ba kwanaki 21 kafin wasan. Za a ta yi wa 'yan wasan gwaji a kulli yaumi. Amma ba batun COVID-19 kaɗai ke kawo tsaiko ga wasan Olympics na Beijing ba. A cewar jaridar Washington Post, wata haɗakar 'yan rajin ƙasa da ƙasa tana matsa lamba a ƙauracewa gasar saboda abin da ta kira kisan ƙare dangi da gallazawa da China ke yi wa 'yan ƙabilan Uyghur da sauran ƙananan ƙabilu a lardin Xinjiang da ke arewacin China.
The Biden administration will not send any diplomatic
Gwamnatin Biden ba za ta tura wani jami'in diflomasiyya ko wakili a hukumance zuwa wasannin Olympics na lokacin sanyi da wasannin masu nakasa ba. Tana nuni da kisan kare dangi da China ke yi da aikata muggan laifuka a Xinjiang da sauran nau'ukan cin zarafin bil'adama. A cewar gidan talabijin na ƙasar China CCTV, kakakin ma'aikatar harkokin wajen China Wang Wenbin ya yi tar da yadda ake saka siyasa a wasan Olympic na Beijing.
体育和政治无关。奥运会是 广大运动员和体育爱好者的 盛会，不是 政客们作秀表 演的舞台。
Batun wasanni bai shafi harkar siyasa ba. Olympics wata babbar dama ce da ke haɗa 'yan wasa da dama da masu sha'awar wasanni, amma ba dandali ba ne na siyasa. Duk da koke-koken da duniya ke yi akan take haƙƙin bil'adama na Beijing, kwamitin wasannin Olympics na ƙasa da ƙasa da kuma NBCU mai watsa shirye-shiryen Olympics a Amurka ba za su juya wa Beijing baya ba, in ji Andrew Zimbalist, wani Farfesa a fannin tattalin arziki a kwalejin Smith.
They all have massive investments, and they want them to come off well.
Zimbalist, wanda ya wallafa littattafai da dama akan tattalin arzikin wasannin Olympics, ya ce China tana da matuƙar tasiri a kasuwannin ƙasa da ƙasa wanda ba za su so su fusatar da Beijing ba.
They need to cooperate with each other.
A gefe guda kuma, akwai kasuwa kamar ta Amurka, inda ake son mutane su riƙa faɗar maganganu da bin manufofi masu alaƙa da kare mutuncin bil'adama.
On the one hand, you have markets like the United States where people want you to uttering phrases and following policies that are congruent with human values.
A wani ɓangare kuma kana da ƙasar da ita kuma ba ta mutunta waɗannan manufofin, amma kuna sayar musu da kayayyaki na dala biliyan 15 a duk shekara, ko kuma kuna zuba jari a harkokin haɗin gwiwa da su.
On the other hand, you've got a country that's violating those values, but you're selling $15 billion of goods to them every year, or you actually have an investment as a partner in some of their activities.
A don haka tafiyar da waɗannan abubuwa biyu a irin wannan yanayi akwai tsarkakiya, amma dai kamfanoni za su gwammace su kasance a ɓangaren China. A cewar dandalin Variety.com, NBCU mai watsa shirye-shiryen Olympics ta ce tana fuskantar matsalar samun 'yan kallon wasannin, ba ma don batun take 'yancin ɗan adam na China kaɗai ba, amma saboda kuma gajiya da masu kallon wasannin suka nuna watanni 6 kacal da aka kammala wasannin Olympic na lokacin rani a Tokyo.
And so how do you steer a course in between those two things? It's delicate.
A fili yake akwai raguwar masu kallo a Tokyo a duk lokacin da aka yi wasannin a wani ɓangare na duniya daga Amurka.
And also, whenever the games are held on the other side,
Hakan na nufin akwai batun lokaci, don haka duk lokacin da kake kallo baki ɗayan wasan ba kai tsaye ba ne kake kallo.
generally not
Ba za ka so sanin sakamakon wani abu da aka riga aka yi sa'o'i 12 da suka shuɗe ba.
that's the way the sports fan.
Ko da yake Zimbalist ya ce galibin masu kallon wasan ba su kawo batun siyasa akan ko za su bibiyi wasannin na Olympic. Suna yin hakan, in ji shi, don jin daɗin wasannin da gasan da kuma ƙungiyoyin ƙasashensu.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako. Sai kuma mako mai zuwa idan mai duka ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana. Kafin mu sallama da ku, muna miƙa saƙon godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Ni Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku, ku huta lafiya.